Me ake miki? Ta ce ana cire min wando a sa min inyan. Sai na ce wa yake miki? Tashin farko ta ce Alasan. Ya ce a'a, gaskiya ƙarya ne. Ya ce ai Alasan ƙanin babanki ne. Ta ce wallahi yana mun, ya ɗauko wuƙa da bindiga ya ce shi ya yanka ni in na zo Kano na faɗa. Sai na ce mata kuma da waye? Ta ce Sani da Adamu. Sai na ce ƙarya take. Ta ce wallahi yana mun. Na ce kuma da waye? Ta ce ya wali mai goro, in kakata ta aike ni siyan goro shi ma yana mun. Sai daga baya na ce waye? Ta ce yabba, in an aike ni siyan taliya umma yana min gaba da baya ya sha nono na.
Inna lillahi Wato dai ina fahimce ki, yana mata yana suna tilasta mata, suna mata fyaɗe kenan.
Sai ta ce mun I. Sai ta ce baffa yana ja na bayan gari, shi ma ya cire min wando ya sa min inyan ɗinsa ya ban biskit ɗin 10. Sai ta ce sai na fashe da kuka da aka kawo ta.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan uban nata ya zalunce ni. Ina son taimako a gurin Allah, yadda ya ce ma yarinyar nan zarafi lokacin ina son ta ya hana ni, ma a bi min haƙƙi na game da yarinyar nan. Yarinyar nan ko ina son ma ni aure, amma saboda tausayin yarinyar nan na haƙura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, kamar yadda muka fara saurara, waɗannan bayin Allah suna buƙata, mafi ƙarancin abin da suke buƙata daga gurin al'umma shine addu'a. Idan aka samu mai ƙarfi, mai dukiya, mai wadata, mai lokaci, mai dama, ya taimaka musu da dukkanin dama da Ubangiji Ta'ala ya bashi, musamman gwamnatin jihar Kano. ‘Yan uwa masu saurare, abubuwa da bayanai da wannan baiwar Allah take yi, yanda aka yi amfani da hauka da yanayi da aka yarinyarta ta faɗa bayan wato ainihin mijinta ya rabu da ita kuma ya hana ta ‘yarta tun tana da shekara 3, ana amfani da wannan dama ana lalata yarinyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa masu kima, wallahi tallahi ya kamata daga tushe ya kamata a yi wannan gyara. Kana neman aure, wace ce za ka aura? Ka tabbatar duk irin binciken da ya kamata ka yi, ka yi wannan binciken a kanta da iyayenta, domin iyayenta su ne role model ɗinta, su ne abin koyinta, su ne za ta dinga bin taku irin takun da suka yi a zamantakewarsu na aure. Ke ma idan za a ba da aurenki, a duba iyayenki, waliyanki su dubi mijin da za ki aura, domin ina da yaƙini ita wannan baiwar Allah ta faɗa hannun gurɓataccen namiji wanda bai san wato ainihin mutuncin mutane ba, ba shi da tarbiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama wajibi a mai da hankali ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi tarbiyyan al'umma, a mai da hankali da wajen bincike lokacin aure. Kada ka damu da ‘yarka ta jima ba ta yi aure ba, ta shekara 25, 30, ka yi haƙuri, jarabawa ne. Kada ka ce kowaye ya zo in dai mai numfashi ne za ka ba shi. A'a, kada ka yi haka. In ka yi haka baka ci jarabawan da Allah Ta'ala ya yi maka ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku da iyalanku daga afkawa zuwa ga wuta, azabar Allah. Saboda haka ka ɗauki kan ‘yarka ka ba wa wanda baka yadda da nagartansa ba, ko kuma abin da yake na munanan ayyuka ko munanan ɗabi'u ko munanan halayya ya bayyana maka, amma ka rufe idonka ka ɗauki ɗiyarka ka bashi, to ka tanadi abin da za ka je ka gaya wa Ubangijinka ranar gobe alƙiyama. ‘Yan uwa, a yi haƙuri na tsawaita bayani, abin akwai cin rai. Imagine a ce ‘yar uwarka ko a danginka wannan al'amari. Imagine ki ji a ranki da ke ya faru ko da ‘yar uwanki ko a familinki. Wallahi wannan mummunan al'amari ne jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya gyara mana. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya gyara mana. Ubangiji Ta'ala ya gyara mana. Zan sanya mana cikakken wannan bidiyo. ‘Yan uwa masu kima, akwai buƙatan taimako. Taimako mafi ƙaranci shine sharing ga kai mai sauraro, domin abin ya je ga waɗanda suke da dama da ikon da za su iya taimakawa. Suna buƙatan taimako ko shakka babu. Muna fata Allah ya ba mu wannan yarinya lafiya. Ubangiji Ta'ala ya sa da ita da mahaifiyanta ta Allah ya sa su ci wannan jarabawa. Ubangiji Ta'ala ya sa ƙarshen wahalan a duniya, a lahira, da ni mai magana da kai mai sauraro na da waɗannan bayan Allah, Allah ya kyautata masaukinmu, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya kyautata masaukinmu, Allah ya ba mu aljanna. Ga cikakken bidiyon nan, kuma idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ga cikakken tattaunawa nan insha Allahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma kun ga muna tsaye da wa'innan bayan Allah mutum biyu. So magana ta gaskiya, wani mummunan abu ya faru da su, amma dai zan masu abin magana ku ji daga bakin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce uwar yarinyar nan Hassana, ‘yan uwanta sun zalunce ta. Yarinyar nan tun tana shekara 3 ma'aikinta ya karɓe ta. Na yi kukan duniyan nan ya ban yarinyar nan bai bani ba. Sai kenan he da abu da ya faru da ita ya ce in je in ɗauko ta, yarinya ta samu taɓin hankali. Da na je ba ta magana, ba in ba in, tana cikin hauka tuburan. Shi kenan na je na ce yaushe za a yi wannan yarinyar magani? Ya ce min wai shi yanzu ba ya da kuɗi she da kaka. Ina ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kuma zan iya tafiya in bar yarinyar nan she da kaka ba. Ko bara ne zan je Kano a nema mata magani. Shikenan he kanan ba yayan babanta ya ce dan Allah ku bar ta ta tafi da wannan yarinyar garin su. Tunda dai gashi da ta yi mata wanka ma'aifiya ce ta yi kyau. To na ɗauke ta na shigar da ita ban ɗaki, na gabanta ya zazzago. Sai nake tambayar kakannin yarinyar me ya faru da wannan yarinyar tawa. Sai suka ɓoye min, suka ce kowa da kalar halittarsa. Ni kuma a tunanina sai ta samu taɓin hankali ko kashin da take da fitsari shi ya haddasa mata wannan, kawai he na bar abin. Sai na zo da ita nan Kano. Da na zo da ita Kano sai nake nema mata maganin gargajiya. Shikenan sai wata antina ta ce dan Allah in kai ta Dawanau. Sai na kai ta Dawanau. Likitocin Dawanau sai suka ce me yake faruwa da ita? Nace har ga Allah ni ban san me yake faruwa a kanta ba. Nace ni dai na ɗauko ta a batta da lafiya. Sai suka ce tana da ciwon depression. Sai suka rubuta magani. A lokacin har ina jin tsoro ba zan iya siyan maganin ba. Sai Allah Ubangiji ya taimake ni, maganin sai ya tsaya a lokacin 5,000. Sai na siyo wannan maganin, na zo ina bata, ina bata yarinya, da ina bata yarinya kawai sai ranar ta buɗe baki ta ce umma na warke, kai ni dace. Na ce to zan kai ki dace, amma ki bari kin ƙara samun sauƙi. Da a farko nan take min kashi, nan take min fitsari kafin ta samu bakin. To ana nan yarinya da ta samu baki tana shan ruwa, a ɗaya rana sai ta je ban ɗaki ya fi so 30. Sai abin yake ɗaga min hankali, nake ce mata ke shegiya ne aljanin ban ɗaki, ba za ki je ban ɗaki. Daga ta ci abinci ta ce kashi za ta yi, daga ta ci abinci ta ce fitsari, daga ta sha ruwa fitsari. Sai ana nan take min barna har ta shaƙe min wata yarinya ta tana kakarin mutuwa. Sai nake cewa zan mayar da ita. Sai aka ce dan Allah in yi haƙuri, Allah ne ya jarabce ni. Sai nake Hassan, kin hana ni in yi aure kuma kin hana ni zaman in samu kwanciyar hankali. Sai na bar yarinyar nan, sai na gaya musu haka, aka ce eh, take cewa mayar da ni abin da ake min a can ai a nan ba a mun. Sai nace me ake miki? Aka ce ana mata dinga. Lokacin ina cikin tashin hankali sai nace mata ai tai miki. Sai wata ƙawata ta ce a'a, ba haka za a yi ba. Hassana me ake miki? Ta ce ana cire min wando a samu inyan. Sai nace wa yake miki? Tashin farko ta ce Alasa. Sai ce a'a, gaskiya ƙarya ne. Nace ai Alasan kanan babanki ne. Ta ce wallahi yana mun, ya ɗauko wuƙa da bindiga ya ce shi ya yanka ni in na zo Kano na faɗa. Sai nace mata kuma da waye? Ta ce Sani da Adamu. Sai nace ƙarya take. Ta ce wallahi yana mun. Na ce kuma da waye? Ta ce ya wali mai goro, in kakata ta aike ni siyan goro shi ma yana mun. Sai daga baya na ce waye? Ta ce yabba, in an aike ni siyan taliya umma yana min gaba da baya ya sha nono na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato dai ina fahimce ki, suna tilasta mata, suna mata fyaɗe kenan.
I. Sai ta ce bafa yana ja na bayan gari, shi ma ya cire min wando ya sami inyan ɗinsa ya ban biskit ɗin 10. Sai ta ce
Ki ce muna kira ga mutane da su taimaka min a cikin halin da nake ciki.
Ina kira da mutanen da za su taimaka min
halin da yake ciki.
Halin da nake ciki.
Sannan kuma kina kira ga gwamnati da ta duba wannan al'amarin da ya faru da ke, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, da ya duba wannan al'amarin da yake faruwa, sannan kuma ya taimaka ya kawo mana agaji. Gwamnan Kano.
Gwamnan Kano ya duba al'amarin da muke ciki.
Yawwa, ya taimaka miki a halin da
magani.
Ya taimaka min da magani.
A halin da Sannan kuma a bi maki haƙƙinki akan zaluncin da aka yi miki.
A bi min haƙƙina akan da zaluncin da aka mun.
In ban sha magani ba kaina na min ciwo.
Idan
In ban sha magani ba kaina yana min ciwo.
Kuma ba na riƙe fitsari.
Kuma ba na riƙe fitsari.
To shikenan, muna kira ga mutane dan Allah dan Annabi. Wannan abun a jihar Kano ne ya faru. Sannan kuma bayan haka muna kira ga al'umma dan Allah dan Annabi, musamman ma gwamnan Kano, a Kano abun nan ya faru. Wa'innan bayan Allah ba dai sai na yi muku bayani ba, duk kun ji dukkanin abin da ya faru da komai da komai. Saboda haka muna kira ga dan Allah da gwamnan Kano da jami'an tsaro da sauransu da duk wanda suke da iko a hannunsu dai, dan Allah da taimaka a duba wa'innan bayan Allah, a kawo musu tallafi da sassauci, sannan kuma a bi musu haƙƙinsu akan zaluncin da aka yi musu.